Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina wa habibina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salati ta'dilu jamili sawta ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin salama yu'addilu salamihuma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa, barka da kasancewa tare da mu a wannan bagire mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, ga salloli nan na daren 8 da na dare na 9 insha Allahu. To ‘yan uwa, sai a yi ƙoƙari a rinƙa riƙewa ko a rubuta gudun mantuwa, saboda al'amura dai da suka ɗan yawa, kada a yi ta takurawa ana gajiyawa, tunda dai ba kowa ya cika yin waɗannan salloli ba, amma akwai masu buƙata ɗin. Wanda ya sallah dare na 8, za a yi a cikin watan Ramadana, za a yi raka'o'i guda biyu.
dare na 8
A cikin kowace raka'a za a karanta ƙul huwallahu, bayan an karanta Fatiha sai a yi ƙul huwallahu ƙafa 12. To insha Allahu idan an yi wannan za a samu ladar ibada ta shekara 1000 kenan. Sannan an gama sai a karanta ya Razzaƙu, ya Razzaƙu ƙafa 100. To kaga wannan nafila ko ba watan azumi ba ka yi ta, insha Allahu duk buƙatan ma da ke gare ka in ka yi ta Allah zai biya maka buƙatar ka. A duba da yadda hadisin karanta ƙul huwallahu yake da na ya Razzaƙun nan. Sai kuma sallah ta dare na 9 daga cikin watan Ramadana shi ma. Wanda ya sallah a cikin dare na 9 watan Ramadana ya karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ya karanta Tabbat yada abi lahabin, ita kuma ƙafa uku, ƙul huwallahu ƙafa uku. To Allah zai ba shi ladan masu haƙuri da masu godiyar Allah. Idan ya gama sai ya karanta ya Maliku ƙafa 100. Insha Allahu wannan ita ce ta takwas, wai ta tara. A ta takwas dai kada a manta, idan an yi sallai abin da ake karantawa Fatiha ce da ƙul huwallahu ƙafa 12. In an gama sai a karanta ya Razzaƙu ƙafa 100. To ta tara kuma abin da ake karantawa za a karanta Fatiha, za a karanta, in an karanta Fatiha za a karanta Tabbat yada ƙafa uku, sai a karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Ita kuma in an gama za a karanta ya Maliku ƙafa 100. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kada a manta da 'yan uwa musulmai a cikin addu'a. Allah shi ba da zaman lafiya a duk inda ake tashin hankali. Allah ya buɗi na alkhairi ga 'yan uwa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka sanya mi gamdakatar da wannan falala da ake samu na Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.